To insha Allahu, wannan shine sako wanda mun ka zo da shi bisa ga tahiya ta hukuma, kuma tahiya ta tsaron garuruwa. Gari, kowanne gari yana da kyawu a ɗauki mutumin da ya kai sarmayi, matashi mai jin ƙarfi, kuma ɗan amana, wanda an kasan tabba yana da amana, kuma wanda an kasan ya kai jarumi, an san ba magana ƙarya ga baki ne, abin da ya faɗa gaskiya na, kuma an san shi na da amana. Mai gari, duk lattijawan gari a tare a réunion ko ina a san haka. Kada a zamanto a bar gari kara zube. Ma'annan masu shigowa 'yan tallar kayayyakin nan, masu tallar ƙwayoyi na, masu talla, masu kare da kare na, wa'annan masu shigowa na tallar kwai akwai a masu shigowa na wasu tallar tallace banza dohi, a riƙa sanin wane ne kai, da ina ka hito, ina za ka shigo. Wannan shi na a ji tsoron tahiya tare da waɗanda 'yan iska. Sun riga yanzu Faranshi ta hana musu kuɗi. Mun samu cikakken labarin haka. Faranshi ta hana musu kuɗi, ba inda aka tallafa musu. Ya saka ce to su ko sun ɗauki tasu solution, an ce sun yi réunion, 'yan ta'adda sun yi réunion, sun ce sun san hanyar za su samu kuɗi su ci gaba da ta'addanci. Za su shigo gari su riƙa kamun mutane suna neman kuɗin fansa. A kama mutum a ɓoye irin na Najeriya, kan Allah kawo shi. Wannan mun san tabbas sun dai faɗi na Allah bai bari, amma duk da haka nan ya kamata mu zan cikin sauna, mu kama jikin mu, mu san cikin wanda muke. Gari, kowanne gari a ɗauki matasa. Sun ce akwai Amana, akwai Zen, akwai Nita, ga sunan dai wuri wurare wurare irin na amsa na turan kuɗi wanda aka transfer da duka waɗannan. Sun ce akwai motoci waɗanda aka ɗaukowa su tare cikin motoci su shiga su yi mutane zamba. Duk waɗannan ya kamata a tantance. Kai mai kar ta ɗaukan mutane, ka tabbatar da ka taso daga Abuja ga zaka zako hanya mai. Duk wanda bai da karta, ka kuskure ka ɗauko shi. Masu kar, duk wanda bai da karti dan laissez-passer ma c'est zéro, ko laissez-passer ba ta aiki yanzu don ga lokaci a kiyaye da laissez-passer. Kayi ma ɗan ta'adda laissez-passer ya biyo ya wuce in za shi na zashi. To wannan duka muna cikin shaida musu a kiyaye laissez-passer. Sannan a kiyaye duk wanda bai da karti cikin kar ka a ɗauke shi. Matasa, idan ka ɗauke ku patrouille ga gari, ya kamata duk kowane gari a samu mutum 20 ko 30 masu jin ƙarfi ga jikinsu, a ɗauke su patrouille garinsu, su hake bakin 8:30 zuwa 9, don mai moto shigo su bincike shi da ina ka hito. Ko ɗan gari na a bincike da ina kake, wa kake goye. Wallahi sai mun kama ma sojojin nan tahiya, sai mun yi tsaye da ƙafa guda mun kama musu aiki, aikin nan kai. Tsaron ƙasa ba sai soji ɗai ba. Kun ci a faɗa muna mu karan kanmu 'yan Nijar, duk mazan mu da matan mu sojoji muke. Ya kamata mu saka mu cikin tsaron ƙasa, mu zan kwana muna hange, mu zan kwana muna rage hansari, mu kwana mu kwanta irin na daure lummi ba ya ta ba yanzu. Ka san kwana da makami kai gare ka, ka san kwana da makamin kai gare ka. Ana buga ma kowa, in ka san, in ka ji muryar wane, ka tambaye wane ne, ka ji murya da baka sani ta ba, to ka san wanda ka bundumo mai mashi cikin gidanka, kada ka yarda dan iska. Sun lalace. Faransa ta hana musu kuɗi, su ko sun ke alƙawallan cewa sai sun ci amanar mutane ko ta wani fanni. Yan kare da kare kada a da su. Wani masu shigowa tallar kaya ka a da su. Duk wanda bakon da shigo cikin gari a bincika a san wane ne bakon gidan wana, sannan miji ka sai suwa, sannan kai da ka aje shi da ka haɗa mai gari, sannan mai gari ya san da shi, sannan matasan gari masu fatari sun san da shi, sannan an bincika shi miji ka ɗauke. To wannan duk shi na tsaron ƙasa sai da 'yan ƙasa, 'yan ƙasa ga tsaron ƙasarsu. Soja na daji riƙe da makamai suna tumɓuka 'yan ta'adda. Mu ko mu koma nan ƙasa muna binciken gari, muna patirin gari, kwana ba na muna ba. Matasa ku saurara. Gari da duk inda garin Nijar suke, kowane gari, birni da ƙauye, anguwa da zango, a sa tsaro. A ɗauki matasa su zan kama mu soji. In sun ga abin da bai musu daɗi ba, sun ga mutum ga ba mu da wani ba, ku yi kokowa ku ga hakimin gari, ku shaida mai. Sako na an ka ba mu, mu kuma mun san shi daga wuyan mu, mun shaida muku. Birni da ƙauye, ko ina, duk wanda wannan bidiyon ya zo, a shaida mu hakimi shi. A ɗauki matasa a sa tsaron gari, a sa tsaro ko da rana ko da dare, ko mace ko namiji an gani wadda ba ita ba, a shaida ba mai gari. A kiyaye gidan mata, gidan mata ko birni ko ƙauye, shi ma a wace su a sa tsaro. Nan na maɓoyin iska take. Bar bar na gidan giya, nan na maɓoyin iska take, a sa tsaro. Duk wata shegantaka, waɗannan gidaje daga gidan mata sai gidan giya inda suke, a kiyaye.
Allah ya ba mu nasara, Allah shi muna muwafaka, Allah shi ke muna gaba. Na ku ne da kullum Musa No Mola wa birni. Ina kowa fata alheri, yan uwa. Allah sa abin da mun ka faɗi ya shiga cikin kunnuwan basira kuma za a aiki da shi. Salamu alaikum.